بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Alhamis, 5 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira na da shekara 1442, wanda ya daidai da 22 ga watan Oktobar, miladiya shekara ta 2020. Hadisin mu na yau: عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. رواه البخاري ومسلم. Hadisin mu na yau an karɓo shi daga babban sahabi Anas bin Malik, yarda Allah ya tabbata a gare shi da shi da sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗaya. Wannan babban sahabi Anas bin Malik shine rawaito, ya ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce: La yu'minu ahadukum, ɗayanku ba zai yi imani ba, ma'ana ba zai zama cikakken imani ba, hatta akuna habba ilaihi, har sai na kasance ni ne na fi soyuwa zuwa a gare shi, min waladihi, fiye da ainihin ɗan shi, wa walidihi, da kuma ainihin mahaifin shi, wan nasi ajma'in, da ainihin dukkanin mutane gabaki ɗaya. Ma'ana ɗayan ku ba zai kasance mai imani ba har ya kasance har sai ya fifita ainihin soyayyata wadda yake yi mini ainihin fiye da kanshi, fiye da ɗiyan shi, fiye da ainihin mahaifin shi da kuma mutane gabaki ɗaya. Ma'anar hadisin kenan taƙaice. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kenan yan uwa, wannan hadisi yana kira a gare mu ainihin da mu kasance ainihin masu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bal ya kasance son da muke yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ainihin yafi wanda muke yi wa karan kanmu da ainihin ɗiyanmu da kuma ainihin uwayenmu da kuma mutane gabaki ɗaya. Sai mun fifita ainihin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kowa. Soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma alama da ke nuna cewa lallai mutum na son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mutum ya bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, mutum ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya a cikin umarnin shi, mutum ya hannu game da abin da ya hani a kai, mutum ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ainihin dukkanin labarin da ya bayar. Hakanan kuma mutum ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala akan tafarki da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan zama wajibi mu san sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma mu yi riko da ita sosai sosai. Wannan shine alamar cewa lallai muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai mu kago wasu abubuwa na daban wanda suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai shi su ba, bai umarni da su, bai san da su ba, mu ce za mu sanyo a cikin addini. Wannan ba alamu ba ne na son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alamun son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mu yi biyayya a gare shi a cikin ainihin umarnin shi, sannan mu hannu game da ainihin hanin shi. Kada mu sanyo da wasu bidiyoyi na maulidi da sauransu cewa wai ainihin wannan soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. A'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatanmu, ya tabbatar da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan harshen mu, akan kuma gaban mu, mu yi riko da sunnan shi sosai sosai a kowane hali. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Allah ya samu daga cikin masu sauraron magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Inda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa daga gare mu. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Marigaya daga cikin musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu kuma da muka rage, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya kashe muna masu imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin wahalhalu kala-kala, da ke cikin bashi da matsi da talauci, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye. Allah shine mai yaye damuwa. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane hali, a kowane yanayi. Allah ya mana tsayi da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo, dukkanin bukatunmu Allah ya biya mana su duniya da lahira. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.